Mace idan ta yi shekara 30 ba ta yi hankali ba, wai ba za ta taɓa yin hankali ba har abada. Haka al'amarin yake?
Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
To, da yake Bahaushe in ya ce hankali, abubuwa guda biyu yake nufi.
Na'am.
Ko dai hankali kishiyan hauka, ko kuma hankali kishiyan rashin shiriya.
To. Eh, to lalle kam.
So dukkaninsu dai ba wani nassi da ya nuna cewa idan mutum bai yi hankali ba ya kai shekara 30 bai zai hankali ba.
Na'am.
Idan mutum mai aljani ne, ko bayan shekara 30 yakan iya warkewa ya dawo ainihin mai hankali.
Na'am.
In kuma ana nufin mutum in bai kintsu ba, wanda ina ganin shine kila mai tambaya ke nufi, mutumin da ya kai shekara 30 bai kintsu ba, bai hankali ba, wato bai zama mutumin kirki ba, bai daina sabon Allah da barna ba, to ba zai kintsu ba.
Eh. Na'am. Eh. To.
To wannan shine galibi abin da malamai suke cewa shine man shabba ala shay'in shaba alaihi.
Na'am.
Duk wanda ya taso akan abu to zai furfura akan abu.
Ƙwarai.
To amma shi mai shekara 30 ya taƙaita da yawa, da cewa shekara 40.
40.
Domin shekara 40 shine ƙarshen wato samartaka.
Ƙwarai da gaske.
To duk mutumin da ya hai shekara 40 bai zama mutumin kirki ba, to yana da wuya ya zama mutumin kirki.
Eh.
Ba za a ce dai bai zama mutumin kirki kwata-kwata ba, amma yana da wahala.
Ƙwarai. Eh. To.
Saboda ya saba da barna har ya gama samartakansa, ya shekara 40 a duniya.
Subhanallah. Eh.
Yana da wuya a yanzu ya zama mutumin kirki, amma kuma akan samu ɗin. Mutum ya hai 40 ɗin kuma daga baya ya gyaru ya zama nagari. Amma shekara 30 mutum yana tsakiyar ƙuruciyansa ne, insha Allah ana masa fatan cewa zai zama mutumin kirkin ya dage.
Ƙwarai. Na'am.
Shi gyaruwa na ɗaukansa ta hanyoyi da yawa, zama da mutanen kirki da zuwa inda ake wato karantar da addini da majalisi wanda yake na aikin addini da sauransu.
Eh. Na'am.
So in dai har mutum yana zama da mutanen kirki, yana zuwa inda ake karatu, yana sauraron karatuka na addini, mu'amalansa da mutanen kirki yake yi, insha Allah zai zama mutumin kirki ko da ko ya haye shekara 30 ko fiye da haka.
Na'am.
Allah ya samu dace.
Amin. To wannan ayan malam kenan za mu iya cewa za ta iya haskaka mana dangane da bayanin ka cewa da Allah ya yi awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akumun nadhir.
Fihi man tazakka. To wannan malamai sun yi saɓani shekara nawa ake nufi. Wasu sun ce shekara 60, wasu sun ce shekara 70, wasu sun ce shekara 80 har 90 ma an faɗa.
Na'am. Eh. Eh.
Ma'ana dai duk wanda Allah ya raya shi har ya tsufa, to bai da wani uzuri kuma da ya rage masa wanda in ya je lahira zai bayar.
Eh. Eh. To.
A waje akumun nazir, galibi malamai sun fassara shi da furfura.
To.
Furfura in ta zo maka to ai wa'azi ya ƙare maka kuma in dai baka gyaru ba to ba za ka taɓa gyaruwa ba.
Ƙwarai. Astaghfirullah.
So wasu sun fassara shi da mai gargaɗin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
So wannan ayan da ka ja tana nuna dai duk mutumin da ya tsufa ya kai shekara 60 ko 70, Allah ya ɗauki ransa, ko ya yi furfura Allah ya ɗauki ransa, ba da wani uzurin da zai ce kuma ai shi bai gano shirya ba ko shirya ba ta zo masa ba.
Na'am. To Allah ka samu dace.
Domin Allah ya raya shi gwargwadon in mai gyaruwa ne yadda zai gyaru. To kaga wannan ayan za ta nuna mana duk mutum da ya kai shekara 60 ko 70 bai zama mutumin kirki ba, to wannan zai wuya ya zama mutumin kirki.
Eh. Ƙwarai. To Allah ka tsare mu.
Eh, amin amin.